Shi yasa a tsarin Ahlus sunna, kamar yadda Malam Ibnu Kasir yake faɗi a tafsirin Suratul Ahzab, inda ya zo wajen ya ayyuhal ladzina amanu sallu alai wa sallimu taslima. A tsari na malamai na sunna, idan suka tashi duk abin da ya shafi annabawa sai a ce alaihimus salatu wassalam. Saboda ai Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu, kenan salati kamar ya keɓanta da suwa, ya keɓanci annabawa, ya keɓanci annabawa. Idan suka ambaci sahabbai kuma sai su ce me? Radiyallahu anhum, saboda Allah ne ya ce ya yarda da su. Idan suka ambaci malamai kuma waɗanda suka biyo bayan sahabbai, wato tun daga tabi'ai har zuwa taba'ul atba har zuwa yau, duk wani malami na ƙwarai, duk wani malami na kirki wanda ya riga da ya bar duniya, in aka kira sunansa sai su ce rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Wato a babin ladabi sai a ware mai. Shi yasa ma daga nan ne ma za kai da kanka tun daga addu'ar zaka na bambance tsakanin wanda yake sahabi da wanda ba sahabi ba. Wanda ba sahabi ba, inda ya riga mu gidan gaskiya, sai a ce rahimahullah. Ma'anar rahimahullah shine at-tarahum kenan alal ulama, a ce Allah ya ji kansa. Idan kuma yana raye sai a ce hafizahullah, Allah ya kiyaye shi. Li'anna al-hayya la tu'manu alaihi al-fitna, domin ai rayayye ba garanti a kansa, ba alamun ce masa fitina, ta yi wani santsi ya jashi, ba haka ba ne? Wani abu ya jashi ya bauɗe ya kauce, ko ba haka ba? Kamar yadda ya samu wasu waɗanda da suna kan wata hanya wanda take mai kyau ce suka bauɗe, mutum ya shiga wani layi daban na kaucewa ko karkacewa, Allah ya tsare mu. To shi yasa sai a ringa masa, yana buƙatar a mai addu'a ce hafizahullah, Allah ya kiyaye shi, ya tsare masa imaninsa kenan, ko ya kiyaye mai addininsa, ya zama ya wanye lafiya. To kuma wanda yake raye babu abin da yake buƙata sama da wannan. Idan Allah ya tsare shi ya gama lafiya, to kuma daga nan sai a ce rahimahullah. To haka suke sanya kowanne a gurbinsa. To saboda haka Malam Ibnu Kasir ya ci gaba da bayani, ya ce wato fa ya waila man abghadahum aw sabbahum, sahabban nan da Allah ya ce ya yarda da su. Shi yasa a ƙarƙashin wannan malamai suka fitar da ka'idar cewa sahabbai adalai ne, kuma suka ce sahabatu kulluhum udul, sahabbai baki ɗayan su adalai ne. Ka san dalilin Ahlus sunna akan wannan? Don wanda bai sani ba sai ya ɗauka kawai ai Ahlus sunna. Ka san ƴan shi'a suna tuhumar Ahlus sunna da cewa sun wuce iyaka cikin sha'anin sahabbai. Ba wani wuce iyaka. Abin da yasa suke cewa sahabbai adalai ne, saboda da farko Allah ta'ala ya ce radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Sannan a baya kafin mu zo nan, Allah da kansa kuma ya ce fa in tardau anhum fa inna Allah la yarda 'anil qaumil fasiqin. Allah ya ce baya yarda da fasikai. Ba haka muka karanta ba? Ba aya bace ta Qur'ani? Allah ba da kansa ya ce la yarda, baya yarda sam sam, anil qaumil fasiqin, da fasikai. Sai ya zo ya ce kuma to ya yarda da sahabbai. Da Allah me result? A me result? Su ba fasikai ba ne. A gazancan a fili, baya yarda da fasikai, haka ya ce la yarda anil qaumil fasiqin. Sai kuma ya ce ya yarda da sahabbai. Me ake so a tabbatar mana? Su ba fasikai ba ne, ko ba haka ba? To tunda Allah ya kore musu fasikanci, to wanda ba fasiki ba waye shi? Ai mutum da ya dama ɗayan biyu ne, ko ya zama adali ko ya zama wa fasiki. To wanda Allah ya tabbatar ba fasiki ba ne ya shiga wani layi? Ya shiga layin adali. Shi yasa kawai as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkan su adalai ne, kuma da me? Da nassin Alqur'ani. Dan haka adalcin su ba wai Ahlus sunnati ne saboda zungumawa suka tabbatar musu da shi ba, a'a, Allah ne da kansa ya tabbatar musu. To tunda Allah ya tabbatar musu, kai me naka? Dole sai dai ka bi. To shine Malam Ibnu Kasir ya ce fa ya waila man abghadha, da Allah ya ce ya yarda da su, to kai tan wanda yake fushi da su, aw sabbahum, ko har ma yake iya ƙoƙarin ya zage su, aw abghada Ko yake fushi, aw sabba, ko yake zagin ba'dahum, wani sashi nasu, la siyama sayyidas sahabati ba'da rasulillah sallallahu alaihi, musamman ma shi shugaban sahabban bayan manzon Allah, wa khairihim, mafi alherin su, wa afdalihim, mafi falalarsu, a'anis Siddiq al-akbara, ina nufin as-siddiq al-akbar, inji malam Ibnu Kasir, wal khalifata al-a'zam, khalifa mafi girma, Ababakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu, shine sayyidina Abubakar. Fa inna ta'ifata al-makhzula, mala Ibnu Kasir ya ce domin tababbiyar ƙungiyar nan minar rafida, cikin rafilawa masu aqida Shi'a, yu'aduna afdalas sahaba, suna yin adawa da mafificin sahabbai, wa yubghidunahum, suna kuma wato fushi da su, suna adawa da mafificin sahabbai kuma suna fushi da su, wa yasubbunahum, sukan zagin mafifitan sahabbai, iyazan billahi min zalika, Allah ya tsare mu daga wannan. Wa haza yadullu, wannan ko yana nuni ala anna uqulahum ma'kusa, hankali ya rikide ya juye, wa qulubahum mankusa, zuciya ta tuntsire. Mutum ya zama bayan wayannan nasoshin na Qur'ani amma har yana iya kallon bakin wayannan mutane, ai wannan ya nuna tunaninsa ya samu matsala. Tunani an riga an jirkitar da tunanin mutum. In ba jirkitar da tunani ba, ba yanda za a yi bayan wannan ayar a ce ita kadai ce Allah ya yi magana a kansu, ai kuma an rufe kowace ƙofa. Fa aina haula'i min al-imani bil Qur'an? Mutumin da yake wannan, to yaya imaninsa da Qur'ani yake? Ina shi ina imani da Qur'ani? Iz yasubbuna man radiyallahu anhu, mutum Allah ya ce ya yarda da shi, kai kuma ka iya ƙarfin hali ka zage shi.